Yau za mu shiga suratun Naba'i. Sauran mu izu biyu kenan ko? Kuma ya kamata mu dan canja taku ko akan suratun Naba'i, dan dai yan wa a samu dai a iya wannan surorin yadda ya kamata. Muna da lokaci ma za mu sa ɗalibai su rinka ɗan biyawa. Wannan sura, suratun Naba'i, ma'ana annaba'i labari kenan, annaba labari, suratun Naba. An kira ta da wannan su ne sunan da ta fi shuhura da shi, wanda mafiya yawan magabata littattafan da Kur'ani da aka rubuta da dawawin na sunna da littattafan tafsiri mafiya yawa sun fi kiranta da wannan suna suratun Naba'i. Kuma an kira wata da wannan saboda samun kalmar da aka yi a farko farkon sura, an bai ta sa'alun anin naba'i al'azim, da suratul Naba'i. Suna na biyu kuma ana kiranta surata Amma Yatasa'alun, ma'ana da sunan da aka buɗe da ita, wanda wasu masahib din haka sai kira wuta. Imam al-Bukhari ma da wannan kira wuta, suratu Amma Yatasa'alu. Suna na uku suratu Amma, suratu Amma ita ake nufi. Suna na huɗu suratu yatasa'a, suna na huɗu shine suratu Tasa'ul. Shi at-tasa'ul saboda daga yatasa'alun, suratu Tasa'ul. Suna na biyar surati Mu'sirat, wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Wannan shine sunaye guda biyar da zaka samu a littattafai na ilimi ake kiran wannan sura da shi. Amma abin da ya fi shura shine sunaye guda biyu, suratul Naba'i ko suratul Amma ko Amma Yatasa'alu. Sura ce Makkiya, an saukar da ita tun kafin annabi ya hijira daga Maka zuwa Madina, ma'ana tun zaman manzon Allah a Maka. Ita ce sura ta 80 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. To sannan aka saukar da suratul Amma, sannan bayan ta kuma aka saukar da suratul Nazi'at, wan nazi'ati gharqa, wanda za mu shiga bayanta. A wannan sura tana a wajen mutanen Madina, a wajen malaman Madina da malaman Sham da malaman Basra, guraben ayoyinta 40 ne. A wajen mutanen Makka da mutanen Kufa guraren ayoyinta 41 ne. Ma'ana akwai guri ɗaya da wasu ke ɗaukarsa aya, wasu ke ɗaukarsa waƙafi. Tana da ƙa'idar fasila tata, ma'ana ayoyin da suna ƙarewa da ɗayan harfa guda uku, ko dai nunun, ko dai mimun, ko dai alif. Shine ƙa'idar ayoyinta, shine ma'ana kalmar nama. Nama yi bacci ko? To nama shine ƙa'idar wato fawasil, abin da ake rufe ayoyinta da shi. Tana da kalmomi 173, tana da harufa 770. Sura ce Makkiya kamar yadda aka ambata, kuma ta zo da labari wanda shine Alkur'ani kenan, wanda ya zo da wasu manya-manyan labarai wanda mutanen Makka suke mamaki ga wannan labari, musamman ma al'amarin tashin alkiyama da cewa rayuwar da ake in an mutu za a tashi halitta a yi musu hisabi akan abin da suka aikata a duniya, da kuma bayanin Inkarin abin da suke yi na bauta wani Allah. Shi yasa surar za ka samu cewa abin da tafi magana a kai shine tabbatar da alkiyama, wadda su mushrikai Qurayshawa suka ƙaryata, suka riya da cewa in mutum ya mutu ba zai yi a ce an tashe shi ba, ballantana a yi masa hisabi, ballantana a ba shi sakamako na yayi daidai ko bai daidai ba. Sai ganin wannan ba zai yiwu ba, mutum kawai in ya mutu ya mutu. To sura kusan tana jigonta duk akan wannan take magana, tabbatar da alkiyama da kuma abubuwan da za su faru a alkiyamar na ni'imta yan aljanna da kuma azabta da yan wuta. Da farko sura ta fara da wani labari, labarin Alkur'ani, Alkur'ani da ya zo da bayanin alkiyama, ya zo da bayanin idan an mutu za a tashi, ya zo da bayanin za a yi hisabi, wanda mutanen Makka suna ganin a'a, ta yaya za a ce wannan al'amari ya yiwu? Sannan kuma har ila yau ga kuma al'amari na cewa na inkarin abin da suke bautawa na gumaka. Shine sura ta buɗe da amma yatasaalun anin naba'il azim, wani labari mai girma. Wasu malaman suka ce annaba'il azim alqur'ani, wanda shi ya zo da magana alkiyama, ko kuma anin naba'il azim suna fassarawa da wato labari na alkiyama da. To bayan sura ta buɗe da wannan al'amari na labari mai girma wanda suke sassaɓawa a cikinsa, sannan sura sai ta faɗi dalilai da hujjoji da suke nuna ikon Allah, wanda mai wannan ikon ba zai yiwu a ce ta yadda mutum bayan ya mutu zai gajiyar da shi ba. Shi yasa Allah ya faɗi wato wasu iko guda tara wanda ɗan adam yana tare da su ko yana rayuwa a cikinsu, wanda ba zai wannan inkarin ba. Inda ya fara, alam naj'alil arda mihada, yanzu ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku ba, har zuwa inda ke cewa waje anna nawmakum subata, waje anna layla libasa, waje anna nahara ma'asha, wa mun na fawqakum sab'an shidada, waje anna sirajan wahaja, wa anzalna minal musalati ma'an sajjad. Har zuwa Allah ya faɗi dalilai guda tara wanda ɗan adam yake ganin tsagwaron iko na Ubangiji, wanda wayannan dalilai guda tara za su gamsar da mutum cewa Allah yana da iko ya tayar da mutum bayan ya mutu. Sannan surar kuma sai ta bayani kuma akan ita alkiyama din, cewa yadda Allah zai tashe ta kuma ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe kuma ya musu hisabu. Bayanin ya fara daga inda Allah yake cewa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Duk abubuwan da za su fara alkiyama din sai aka yi wannan bayani. To kaga ma'ana ikon Allah wanda muke cikin sa, wanda kullum muna cikin sa, na ikon Allah da su aka fara. Sai kuma abin yadda za a tashi alkiyama. To bayan wannan kuma sai kuma bayanin wutar jahannama wadda Allah ya tanade ta domin kafirai waɗanda suke ƙaryata alkiyama ɗin, suke ƙaryata saƙonnin da manzanni suka zo da shi. Inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba. Bayan bayanin waɗanda suka fandare wa Allah, sai kuma bayanin masu tsoron Allah wanda suka ba Allah, suka yadda da zancen Allah, suka yadda da Allah ita alkiyama nan mai zuwa ce, suka yi biyayya ga manzannin da Allah ya aiko.
Allah ce inna lil muttaqina mafaza hada'ika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Sannan sura ta cika bayani akan wato tashin hankali na ranar alkiyama, wanda tashin hankalin ya kai kafiri zai yi buri ina ma zai zama turbaya, ba ina ma ba a tashe shi ba, ina ma ba za a yi masa hisabi ba. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah ya kiyashe mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. وخلقناكم أزواجا. وخلقناكم أزواجا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا. وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. وجنات ألفافا. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. آمين يا رب، آمين. عما يتساءلون. Nan Abu Jafar yana yin tafsirin Alhamza, Hamza kai. Hamza yana tafsirin Alhamza. Yatasaalun, yatasaalun. Wani tafsirin yake bayuwa ko ya kasaru ko kuma ya yi al-tul, saboda an ta zama mugayyaratan bis tafsir. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الذي هم ما سلسلة فيه ابن كثير yana ha'u damir sila. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض، الأرض ورشنا نقل حمزة yin sakta bi khulf an Khallad, an Khallad. والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Nan ma akwai dhammu mimil jam'i da yi mata sila, Warshi kuma da yi mata madda. Kuma Khalaf an Hamza yana da fuska ta as-sakt. Waja'alna nawmakum subata, nan ma akwai sila ga masu yin sila. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sira tarki qurra a wajen Warshi ko sirajan wahaja tarki rugunna a wajen Khalaf an Hamza. Wa anzalna min al-mu'sira, nan ma tarki qurra, ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata, idgami da gunna banda Khalaf an Hamza. Wa jannatin alfafa, wa jannatin alfafa. Allah gane da mu. Amin.